To, assalamu alaikum jama'a, barkamu da warhaka, barkamu da wannan lokaci. Ina wa kowa fatan alkhairi. Allah ya taimake mu ya bamu sa'a. Kamar yadda yau ɗin nan na mana alƙawari akan cewa insha Allahu yau ne zan fara koya mana spot trading a wannan YouTube channel ɗita mai albarka, wanda kuka fi sani da Usi Malansi Crypto Hub. Wanda insha Allahu idan ka mayar da hankalinka za ka samu nasarori sosai, za ka samu abin da ka zo nema a wannan karatun na spot trading. Kuma insha Allahu zan yi ƙoƙari in ga na fara abin from beginning domin ku wanda as you are a beginner ka zo sai ka gane menene ka dosa, ka gane inda karatun ka ya dosa gabaki ɗaya. Allah ya taimake mu ya bamu sa'a. Kafin mu ci gaba da dogon karatu, ina so da Allah wannan ina so kar ku manta da sharing da liking da comment da subscribing, domin ƙarfin gwiwa ne a gare ni idan na zo na ga na yi bidiyo na ga akwai sharing da subscribing da liking a kan shi. Zan ji daɗi sosai. Kuma da Allah kar ku manta game da addu'a na mahaifina da nake bara a gare ku da ni gabaki ɗaya. Allah ya taimake mu ya bamu sa'a. To, bari a gurguje kar bidiyon mu yayi dogo tsatsayi in fara mana bayani. Menene spot trading a taƙaice? Spot trading wani trade ne wanda ake yin shi wanda muke kiran shi menene? Centralized exchange. Menene centralized exchange? Centralized exchange shine CEX kenan in short ɗin shi, ticker ɗin shi. Centralized exchange shine wani guri wanda wani abu ne wanda kake aiki da shi amma akwai ɗan tsakiya. Ma'ana kenan ba ka da ikon abunka. Ba kamar DEX da muke trading ba. Kun ga shi yasa aka ce wannan centralized exchange, wancan kuma decentralized. Kun ga DEX decentralized ne, ita kuma CEX centralized. DEX kai kaɗai ne, daga kai sai wallet ɗinka. In ka ga wani ya ga wallet ɗinka, to kai ka ba shi passphrase ko private key ɗinka. Shi kuma wannan centralized exchange ne, abu ne wanda kake trading da shi amma ana ganin trade ɗinka, kuma akwai wani ɗan tsakiya-tsakiya. Bambanci shine wannan centralized exchange za ka iya sa kuɗinka ka zo cirewa a zo a gaya ma a'a, kuɗi bare fita ba, ko kuma sai ka yi KYC, ko sai ka sa BVN, ko sai ka sa National Identity Card, ko sai ka sa voters card, ko sai ka sa wani abu makamancin haka. While shi kuma DEX in ka sa kuɗinka a wallet, ko da yaushe kake so ka yi withdrawing ɗin kuɗinka, za ka iya zuwa ka yi withdrawing ɗin shi. In kuma ko da yaushe kake so ka yi swapping, za ka iya zuwa ka yi swapping ɗin shi. Ina dai fatan kaman kun gane bambanci. To, a gurguje bana son bidiyon yayi tsayi, shine a spot trading abu ne mai kyau amma akwai bambancin shi da DEX sosai. Shi spot trading ya fi son ɗan capital mai ɗan nauyi saboda a spot trading percentage ake nema. Amma ba wai a spot trading ɗin ba fa ba a samun kuɗi ba ne. Amma mafi yawanci idan kana so ka yi nasara a spot trading, to shine fa ka ɗan ringa bin irin tsofaffi tsofaffin token ɗin nan. Ka ringa neman 10, 15, 20% to 30%, 50%, 40 haka. In kuma za ka iya kalan yanda misali mana misali kamar Degen a DEX, ka ringa bin sababbi new pair creation, za ka iya. Amma ka sani da cewa za a iya liquidation ɗinka ko kuma za ka iya winning. Amma a spot trading ma ana samu, don za ka iya siyan token a 1 cent ma kawai ka zo ka gan shi a menene, a $20. Ba abin da baya faruwa. Kun san dama yanayin yanda tsarin business ɗin mun yake. Kana da rabo kawai Allah ya bamu babban rabo. Abin da zan ce kenan, shi yasa na yi dariya. Muna fatan babban rabo sosai a cikin wannan harka. Allah ya taimake mu ya bamu sa'a. To, abin da nake so in fara mana da shi a wannan harkar spot ɗin nan, kamar yadda na faɗa na ce zan fara daga tushe. Kun san karatu a fara shi daga tushe ya fi. Saboda idan ka ce wai kai a'a ni na san abubuwa sosai.
To ai ba kai za a bi ba. Wanda shi kuma zai zo bai san abin ba fa. In an fara daga sama, shi ya zo ya fara karatun daga sama, sai ya rasa gane da cewa to wanne ne, ya kasa fahimtar komai. To ka gani, gwara duk wanda ya shigo wannan YouTube channel ɗin na mai tarin albarka ya fara kallon bidiyoyin daga ƙasa, daga farko. Ace ka kalla wannan, ga na ci gaban shi nan, ka kalle shi gashi, sai ka ga fahimta da cewa menene ake nufi. Ko da wanda bai sani ba ne, sai ga da cewa sanadiyan haka ya zo ya sani kuma ya fahimci abin, ya sama har ya zo ya ci albarkacin ilimi. Kaga ya zo yana ciyar da kanshi ko wani abu makamancin haka, yana samun kuɗi a ciki. To abin da nake so in fara mana magana a kai, za ku ga nan gashi na sa mana order da muke da shi a spot trading. Wayannan su ne wanda ake siya da siyarwa tsakaninsu. Duka wayannan aikinsu kusan ɗaya ne, amma dukansu aikinsu buy or sell ne, amma kuma da bambanci dukansu. Amma kafin mana bayanin su, za mu yi bayani, zan yi bayani kai tsaye game da a spot trading. Muna da wannan. Na farko muna da scalping trader. Scalping trader shine muna da scalping trader, muna da day trader, muna da swing trader, kuma muna da position trader. Muna da types of trading a spot trading. Na farko, menene scalping trader? Scalping trader su ne trader da suke shiga kasuwa a cikin second, mintoci kaɗan. A taƙaice dai scalping shi wani trader ne wanda yake yawan yin trading a rana. Kai, a cikin awa ɗaya scalping sai ma trading biyar, sai ma trading 10 scalping a cikin awa ɗaya. Su wannan scalping ɗin da suke, saboda suna yi da manyan kuɗi ne, sai ga da cewa suna neman babban riba. Scalping kenan. Scalping ma'ana su ne masu yawan yin trading. Trading ne wanda ake yin shi like cikin mintoci kawai ake yin shi. Saboda menene? Suna amfani da chart ne, su suna amfani da technical analysis kenan. Sai na biyu su ne day trader. Day trader su ne trader da suke trading a cikin kwana ɗaya, 24 hours. Shi day trader, shi idan ya shiga token, misali yanzu ƙarfe 8:10 na dare na yamma. To shi idan ya zo yanzu na shiga token, misali ni day trader ne, na shiga token ɗin nan ƙarfe 8:10 na daren nan. Sai aka zo, ina zuwa wata washe gari muna da rai da lafiya, sai na zo na duba token ɗin nan, sai na ga yana ban loss ko riba yake ban ko loss, to ni a ciki zan fita. 8:10 na yana yi, baran wuce shi ba. Saboda menene? Ni day trader ne. Ni iya day trading nake yi. Shi day trader kullum shi ma sai ya leƙa kasuwa saboda yana neman ko akwai wani opportunity ya shiga. Every day yana shiga kasuwa, most of the days yana shiga kasuwa, saboda shi a iya ranan kawai shine opportunity. In ya leƙa kasuwa ya ga ba opportunity, to bare yi ba. In dai ya san bare kasuwa za ta iya ɗaukan shi kwana 2 ko 3 baya shiga trading. Yana samun opportunity da yake ganin zai yi analysis, technical analysis a cikin kwana ɗaya ya ci riban da yake so. Day trader kenan. Ma'ana day trader shi kawai a cikin 24 hours yake gama trading, either loss or win, either ko yana profit ko yana loss. Swing trader kuma, swing trader wani trader ne wanda yake shiga token ya ɗauke shi daga kwana ɗaya, biyu, uku, kai wani ma har sati. Wani ma har sati 2, duk swing trader ne. Shi ya yarda da kawai shi idan ya siya token kawai ya ƙyale shi kawai, sai bayan wani ma yayi bayan kwana bibbiyu zai ringa duba shi. Saboda menene? Ya san inda ya shiga kuma ya san da cewa wannan ga kalan token ɗin da suke shiga. Su token ɗin swing trader ma daban ne. Za a ga wasu token ɗin ma sai kamar sun mutu sai su shigo. Swing trader kenan, shi kwana 2 zuwa 3 zuwa sati ɗaya biyu yake yi a cikin kasuwa.
Sai na ƙarshe, position trader. Position trader shine muke kira da Hausance holding. Shi wani trader ne wanda shi in ya shiga token yakan iya ma, shi irin mutum ne mai buri. Yakan siya token kai wata 5, wata 2, 3 bai siyar ba. Saboda menene? Shi swing, shi position trader kawai shi mutum ne wanda yake holding. Babban kuɗi yake sawa domin ya samu babban reward saboda shi yana shiga big position ne. Kun gane nufina? Allah ya sa kun fahimta. A gurguje za mu ci gaba. To yanzu me nake so in nuna mana? Gashi nan na sa mana orders da muke da shi a spot trading. Da farko muna da market order, muna da limit order, muna da stop loss, muna da stop limit order. Amma ina tunanin za mu fara da, saboda mu fara da limit order. Na manta ban sata a na biyun nan, ya kamata ta koma na biyun na ɗayan nan ne. Wannan market order da na biyu. Anyway dai za mu fara da limit order. To kai tsaye za mu je mu duba wannan Binance ɗinmu mu gani. Za mu iya kowane exchange za ka iya amfani da shi. Ina so ma in na samu lokaci zan yi maganan yanda ake login a yanda ake buɗe Binance ɗin da irin kamar in zan ɗau exchanger biyu sai in yi bayanin yanda ake buɗe exchanger in sha Allahu. To yanzu gashi nan wannan shine Binance, za mu shige shi. Binance yana da daɗin trading, abin da ya sa zan yi misali da shi, amma kowane exchanger it's the same thing. Abin da ka gani a nan the same thing. Sai dai wani ta rana wayannan suna upgrading, updating, wannan ba sa yi. Misali yanzu abin da nake so in nuna mana kai tsaye, idan mun shigo nan da aka danna market, za ka danna market. Idan ka shigo market gashi nan, bari mu ɗan jira ne network. Yawwa, gashi nan ya buɗe. Network wallahi gaba ɗaya Najeriya network na ɓata min rai wallahi. To abin da nake so in nuna mana a nan, gashi nan muna crypto. Akwai kusan a exchange kala kala ne. Nan mu crypto muka shiga, in favorite ne in ka shiga, amma mu menene muna cikin crypto. To in ka shiga crypto yanzu abin da zai yi mana misali, bari mu je mu nemo wannan gashi nan NEAR yana mai ƙaramin market cap 1.87 cent ko $1 1.86, gashi nan ya dawo. To bari mu ɗauke shi misali. To kun ga mun ɗauke shi, gashi nan NEAR menene menene gashi nan. To yanzu abin da za mu yi a nan shine, a nan in margin ne spot kar ba ruwanka, abin da kawai za ka yi a nan tunda spot muke nan margin za ka ga kalan su future ɗin nan ne. Za ka ji wani trading da ake kira future. To kai ba ruwanka da shi. Yanzu misali zan taɓa nan, na taɓa nan buy kenan. Za ku ga tsarin na Binance da na wani exchange daban yake kuma da the same thing ne. To Binance sun zo sun kawo mana wani tsare-tsare wanda is good. Gashi nan ma sun ƙara gyara. To yanzu gashi nan mun shigo spot trading, alhamdulillah. To yanzu the same thing ne ma yanzu. Ehen, to yanzu misali gashi nan abin da nake so in nuna mana a nan shine. Na farko kai in ka shigo kar ba ruwanka da su stock nan, spot ɗin a nan za ka tsaya. To yanzu gashi nan a buy muka ce yana nan a buy ko? To yanzu wannan okay SOL ne? Wa ya shiga SOL kuma? Ni ba SOL na shiga ba ai. Ni ban shiga SOL ba. Okay, tun na ɗazu ne. Ni ba SOL na shiga ba Alaji. Ku bani token daidai wanda zan yi misali, coin daidai wanda zan yi misali. Ni NEAR na shiga. Yauwa. To gashi nan NEAR na shiga dama. To abin da nake so in nuna mana a nan, kun ga na farko abin da za ka fara lura nan gurin nan shine farashin token ɗin. A nan kaga yana 1.85, $1.85 kenan, 1.85 cents ko? To a nan gashi nan price ɗin shi daidai yanda yake bugawa a nan. Daidai yanda yake bugawa a nan. Shine ana wannan real price ɗin ne nan gashi. To yanzu misali zan ce gani nan ina so in siye shi tunda limit buy ne. Buy ne amma a limit. Sai in ce ina so sai ya zo $1 ba.
Sai in siye shi, sai a $1 zan siye shi. Kun gane? Sai na ce a $1, 1.5, misali bari in ce 1.5. Kun gane? Sai a $1.5. Kun ga ai ƙasa ne da tunda wannan yana 1.8 ne, ni kuma 1.5 ko? To gashi nan misali amount sai za ka iya nan ba sai ka taɓa nan, nan za ka iya sa kaman kana da $100 a application ɗin Binance ɗin. Kun gani nan ai sabon login na yi. Ban yi amfani da login ɗin da nake na Access ɗina ba saboda zai fi daɗin bayani. Wannan ai sabon Gmail na sa. Shi yasa ba ko sisi a cikin insufficient balance. To inda ace akwai wannan USDT kaman na $100, na $100. To in ina son in siya na $100 nan duka haka. Amma idan aka ce $100 ne, ina son na siya na $50. Kun ga na yi haka? Kun ga me suka ce min? Zan samu near na 33.3. Ban san ko kun gane ba. Haka zalika idan na ce zan siya na 100 ne, zan samu menene? 66.6. Niya yawan wannan kenan, yawan a 1.5. Idan ya dawo 1.5 zan samu kuɗin shi a nawa? A 1.5 na $100, 6.6. Ban san ko kun gane ba. Haka zalika idan na ce to ba a 1.5 ba. Misali bari in siya shi a price ɗin da yake 1.865. Kun ga 1.865 guda 66, sai dai menene? 124. Kun ga, ban san ko kun gane ba abin ka gane is very simple ba. Kun ga da a 1.5 $100 ne, amma da na guda 66.6 $100 ne, amma da na zo na mayar da shi 1865 sai ya zama menene? $124. To yanzu misali bari in yi haka, sai na ce a'a, gaskiya ni ya mun yawa 1.5 ɗin nan. To kun ga ya dawo menene? 99, ya rage ma dala ɗarin shi. Kaga ba standard price, ya dawo 99.9. Kaga kusan dai dala ɗarin ne dai one menene 0.00 something ne kawai. $100 kawai za mu ce mai. Kun gani menene? 66. Kun gane ai. To yanzu abin da za ka yi a nan gurin, idan ka sa get verify, sun ce min sai na yi verify na tunda sabon account ne da ni na Binance ɗin. In yi verify tukuna sai su danna mun buy. Amma kai a naka idan ka je ka yi verify kana danna nan, to limit order ka zai tafi. Yana tafiya za ka gan shi gashi nan open order ɗin nan sun ce available fund 00 point USDT, ba komai kenan. In zan iya gashi nan gurin adding ɗin nan. To amma akwai wani abu ɗaya da zan iya gaya ma shi ne. Za ka yi amfani da nan bayan ka sa limit order nan ka using ɗin nan TP ɗin nan. Misali TP ɗina na siye shi a 1.5. To ni ina so in siyar da shi a 2. 2. Kun gane? A wannan ina so in siyar da shi idan yayi 50%. Kun ga 50, misali muce 50%. Kun ga idan yayi 50% gashi nan take profit 50%. Kun gane yanda yayi? Haka zalika idan na ce misali in sa 100%. Ok, $10 ne TP limit. Ok, na gane, na gane, na gane. Yanzu misali muce 2. Idan ya kai $2, bari muyi amfani na wancan exchange ɗin ne shine mai percentage. Shi ma zan je in mana bayanin shi in sha Allahu. Kun ga wannan $2 ne. In ya kai $2 na siya a 1.5. 1.5 in ya kai $2 sai ya siyar mun. Nan gashi nan stop loss ɗina idan yayi ƙasa, in ya je 1.2. Kun gane? Kun ga TP idan ya je $2, stop loss ɗina in ya je 1.2, SL limit misali zan iya sa kawai direct second limit kawai 1, kawai a $1. To ina danna nan sun ce get verify. Allah ya sa dai kun fahimta. To very simple, in ka bi process ɗin nan shi ma za ka gane abin da nake. Yanzu nan za ka iya idan ka kunna nan ka ga ka mayar da shi menene? Future kenan. Ka gane nufi na? Future wani abu da kuke ji ana cewa future trading. To kai ba ruwan ka da shi tunda mu menene spot muke yi. To kaga in ka kashe nan, ka kashe shi kawai mu bar shi. To yanzu haka zalika idan sell ne, Misali yanzu a sell yake. Kun ga misali na ce a wannan sell zan yi na dala 100n nan, misali $100. Kun gani a menene 1S79 $100 zan samu menene 53.3. Duk dai abin da duk yanda ka yi shi ma za ka iya saitawa, lillahi alhamdu. To yanzu bari mu tafi kai tsaye da wannan gashi nan da suna Bitget. Sai mu ɗan gana Bitget shi kuma mu gani menene shi na Bitget. Gashi nan misali mun shigo nan, shi ma duk sababbin account ne domin bana so in yi amfani da access ɗina a ciki. Nan gashi nan ya shigo shi ma ya dai network ɗin ne. Bari gashi nan, nan kun gani abin da na gaya muku, kun ga a nan "To unlock feature you must first complete identity verification." Kai oh, wallahi wai sai an yi identity verification, 'yan bura uba mahaukatan banza. Sabon wallet ne na buɗe kuma in yi amfani da wallet ɗina. Yauwa, gashi nan yana yi. Kun ga nan in muka danna shine future. In ka danna in za ka yi long short da su wane ne duk gashi nan future kenan. To mu da fa ba future muke ba. Nan margin, in za ka yi na margin kamar na forex kuma kun sani. Ƙara menene mu dai duk ba shi ba ne. Mu dai abin da ya kawo mu gashi nan muna nan on the spot. To yanzu bari mu ɗau one token to do examples. Bari lokaci yana ƙurewa. Lokaci yana ƙurewa. Lokaci yana kai, bari muyi amfani da wannan mai $4 nan. To gashi nan mun shigo, ga chart ɗin shi nan ya nuna mana, sai mu danna trade. Idan muka danna trade menene, sai mu danna kawai processing ɗin trade now. To kun ga wannan, kun gani shi ma ɗin the same thing kalan na Binance ɗin nan shine. To shi ma ɗin gashi nan ya ce mana price 4.73, kun gani gashi nan price ɗin shi a nan. To yanzu sai mu ce aƙalla shi ma ina da USDT a ƙasa guda 100 a cikin app ɗin. Kun ga zan sama guda 100, zan samu 25 21.1 kenan shi kenan ko? To shi ba wani wahala ma, ba kalan na Binance ba. In TP ne ma misali in zan kunna shi sai kun ga 50% ɗin da nake gaya muku. Misali idan an siya a haka, bari in sa price sai in ce to aini a $4 zan siya. Kaga a $4 ko kuma in ce ni a $3, $3.5 nake so na siya. To haka wannan take profit 50%. Kun gane ai. Sai wannan SL ɗina minus 10. Misali ne nake so ku gane. Kaga yanzu ko kuma in sa minus 20. Yauwa, to kun ga yanzu misali ne. Kaga na farko ina so na ce za a siya mun token ɗin nan. Zan siya token ɗin nan a 3.5 tunda yana current balance ɗin shi 4.73. Wannan quantity ɗin shi na dala 100 nake so in siya. Na wannan total ɗin shi a 3.5 guda 21.1 zai zama $73.850. Ka gane? Guda 21 shine $73. A menene a 3.5. Idan a wannan ne 4.72, guda 21 shine $100. Kaga kuɗin ya ragu kenan. Ban san ko ka gane ba. Kaga kuɗin menene? Kuɗin ya ragu kenan. Kun gane? Idan yanzu a kuma take profit minus plus 50, kun ga plus 50, 3.5 na siya plus 50 shine zai zama zan siyar a 5.25. Ma'ana kenan zan samu riban dala bai kai dala 2 ba. Sauran kaɗan zan samu riban 1.75 kenan. Kun gane? Stop loss ina kuma zan iya asaran, zan iya siyar da idan ya zo 2.80 in token ɗin a 3.5 na siya, idan ya zo 2.80 stop loss ina kenan minus 20. To kana danna nan kawai, kana danna yanzu ya ce in yi funding, ba kuɗi a ciki. To very simple kenan. Haka zalika idan sell ne shi ma ɗin gashi nan sai ka yi shi. Same thing kai ma shi ma in ka bi process za ka gani. Idan za ka yi wani dabara yanda ka sa take profit da SL ɗin nan, ba sai ma ka danna wannan sell ɗin ba. Kawai ana zuwa ma kawai za a ma sell.
Kuma daɗin shi order ɗin nan shine idan ka saita wannan order, ko da wayarka da caji ko wayarka ba caji, ko ka shiga application na Binance ɗin ko na Bitget ɗin ko baka shiga ba, in dai ka saita, in ba wai ka zo ba ne show current a nan ɗin nan za a gani idan assets ne abin da kake da shi, idan ma order ne nan kun ga zero order. To da akwai order da na yi za a ga ko one ko two. Idan zan yi cancel all, ina danna nan duka order da na yi za su yi cancel. To idan ka yi order ɗin a nan za ka zo ka ga ododinka. Allah ya sa dai kun fahimta. To bidiyon ya ɗan yi tsayi, a yi haƙuri kafin mu rufe. Lala idan ka kalla bidiyon nan ka ji daɗi kuma ka samu abin da kake so, ina so kar ka wuce baka min reaction. Na farko ka mun sharing, ka mun comment mai daɗi, ka mun liking kuma ka mun subscribe domin kar ku manta. Wayannan su ne ƙarfin gwiwa na domin hope in ji da cewa menene zan ƙara kawo muku wanda community na suke so. Thank you everybody. Allah ya bar mu tare. Sai next video in sha Allahu za mu yi bayani akan wannan market order. In sha Allah, Allah ya taimake mu ya ba mu sa'a duka. Bye bye. Goodbye. Good night.